Harkoki kuma?
Lafiya, alhamdulillah, Shehu Basit.
To, mun gode ma Allah. Jama'a, mun yi magana immediately after Imam Rashid, mun yi magana da Alhaji Papa Angola Abubakar wal jama'a, kuma ya shigo cikin wannan gida. Sannan dan masanin Ejura, recommendation da aka kawo na Ejura, shi kuma ya shigo cikin gidan ga ya muna bayani ɗaya bayan ɗaya abin da kwamiti suka faɗi. Akan haka, Imam Rashid, yau mai ka zo da shi?
Shehu Basit Bindigan Baba.
Na'am.
Taken karatunmu na yau shine haske maganin duhu.
Haske maganin duhu.
Haske ai shi yake maganin duhu. Saboda haka idan mun shiga cikin karatu, ma'anar za ta fito sosai.
Ma'anar za ta fito.
Za ta fito sosai.
To, mu ci gaba da karatu.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, yan uwa al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, yau muna 1 ga watan 8 shekara ta 2021. Za mu ci gaba a safiyar Lahadi a wannan wuri kamar yadda muka saba. Kamar yadda sanarwa ta gabata, muka ce wai taken karatunmu na yau shine me? Shine haske maganin duhu. Duk lokacin da aka ce ga wani duhu ya zo ya mamaye guri, an rasa yanda za a yi, baka ganin gabanka, baka ganin baya, baka ganin sama, baka ganin ƙasa, baka gane kanka, ko da ka ɗauki madubi ne ka duba ciki, baka ganin kanka saboda duhu ne.
Ya salam.
To me zai yi maganin wannan duhun? Shine haske.
Haka, haka malam.
Saboda haka haske maganin duhu. Shi yasa Allah bai ban mu haka kawai mu rayu ba. Bayan ya halicce mu, sai ya turo mana da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Shi da kanshi manzon haske ne. Littafin da aka bawa manzon ya kawo haske ne. Allah da ya aiko manzon shi ma haske ne. Wannan yana nan a cikin Alkur'ani mai girma. Ba wai haka kawai da ka muke magana ba, muna faɗa ne sai mu kawo maka aya sai mu ajiye.
Kwarai, hujja.
Sannan sai ka ji hujjar nan ta fita. Bayanai suna tafiya ko ina, yan uwa suna saurara. Saboda haka kai dai abin da za ka yi mana shine ka shiga kan Facebook, ka search Quranic Believers, pejin mu yana nan, za ka ga live video na wannan program da muke a yanzu haka, ko daga ina kake a duniya. In ya so sai kai sharing, sai ku yi ta share, ai ta sharing, wanda yake nan ya share, watakila in kai share dalilin share ka wanda ke America ya gani, wanda ke Saudiya ya gani, wanda yake Italy, wanda ke Nigeria, wanda ke Niger, wanda ke Cote d'Ivoire, ko ina, sai a hada, sai a samu ladan da kai, sai mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Saboda haka Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Amin malam.
To menene ma'anar wannan karatu da muka yi, muka ce haske maganin duhu?
Shi kai bayani.
To kuma menene hasken, menene duhu? Sai Allah yake faɗa mana a suratu Ibrahim, sura ta 14, daidai kan aya ta 1 ta farko, sai Allah ya ce alif lam ra, sai ce kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur.
Ka ji Qur'ani.
Kaji hasken ya fara zuwa ko?
Kwarai.
Ga duhun kuma shi ma an bayyana shi. Allah ya ce kitabun, ai hudifa al-mubtada wa qaddima al-khabar. An cire mubtada din sai aka kawo khabar, wanda a yaren Larabci wannan ya halatta. Ai haza kitabun, wannan wani irin gawurtaccen littafi ne. Anzalnahu ilaika, muka saukar da shi zuwa gare ka. Ka san wani yana tambayar sababin nuzul.
Na'am.
Menene sababin nuzul? Ina sababin nuzul? Shi ya ɗauka sababin nuzul din wani abu ne daban. To bari ka ji sababin nuzul yau. Akwai lam a Larabci da ake ce mata lamu ta'lil. Litukhrijan nasa, dalilin saukar da Alkur'ani, sababin nuzul ɗinsa shine dan ka fitar da mutane, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ina? Minan zulumati, daga cikin tarin dufan da ke duniya. Duhu, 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 in aka hada jami'insa ya zama dufai. Idan ka fitar da su, ina zaka kai su? Ila nur, zuwa ga haske.
Ya salam.
Shi yasa kalmar annur a cikin Alkur'ani da siga daban-daban sai da ta zo sau 45. Kalmar annur sai da ta zo sau 45. Dalilin saukar da Alkur'ani, ka kasa kunne ka ji kai mai neman sababin nuzul. Allah ya ce dan a fitar da mutane, shi yasa ya turo manzon Allah, shi yasa ya saukar da Alkur'ani domin a fitar da mutane daga.
Zuwa ga haske. To zaka ga a nan az-zulumat jam'i ne na mu'annas salim, shi yasa ga maka ta'un nan a ƙarshe. Shi kuma an-nur bai zama anwar ba, sai ya zama mufradi. To me yasa az-zulumat ya zo a jam'i, shi kuma an-nur ya zo mufradi? Wancan ya zo a plural, wannan ya zo a singular.
Shi
Saboda hanyoyin bata na da yawa, shi kuma hanyar shari'a ɗaya ne.
Ya salam.
Az-zulumat ɗin nan, wani zai ce a gabar, wani zai ce a yamma, wani sai bayan ka mutu zai rubuta littafi ya ce in baka ba sai ka shiga wuta. Kai kuma baka ma san shi ba, kafin a haife shi ka mutu. Shi kuma hanyar haske musulunci tun farkon duniya tana nan, har yau kuma bata canja ba.
Na'am.
Bi idni rabbihim, da yaddarwa ake addini? Da izinin Allah. Ila siratul aziz hamid, zuwa ga hanya ta gagararre, shine Allah alhamid, wanda yake abin godiya. Jama'a, shi yasa muka ce haske maganin duhu. Idan kana so kai maganin duhu, da iya haske ake yi. In babu haske baka isa kai maganin duhu ba.
Na'am.
Shi yasa kullum muke cewa a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu, ka karanta kuma Alkur'ani. Kar ka yadda wani ya yaudare ka ya bata maka lokaci, ya hana ka karanta Qur'ani, ya ki koya ma, yana ba za ka gane ba, kai dai je kai kaza, ba za ka gane ba, sai ka gama ya ce je kai kaza, ya yaudare ka haka tsufa tukub, sai dai ka ganka furfura kawai, mutuwa tana maka sallama. Kaga daga nan an samu matsala kenan.
Kwarai.
Saboda haka a nan ne magana ta tsaya. Ashe bayan Allah ya turo manzon Allah ya fidda mutane daga cikin duhu ya kai su haske, sallallahu alaihi wasallam, shi ma kuma Allah yana yi da kansa.
Na'am.
A ina ya faɗa mana wannan? Ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 257. Yace Allahu waliyyul ladina amanu. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ya ce wai Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine waliyin waɗanda suke da imani. Shi yake son su, shi yake jibintar lamarinsu. Me yake musu to? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Allah na fidda mutane daga cikin dufai ne, yana kai su zuwa ga haske. Sai ya zo gashi nan, fita daga cikin duhu ka je ga haske. To wani zai ce wai kamo hannun mutum ake sai a riƙa kamo shi daga cikin duhu ana kashi haske, ko kunna mai light ake, ko kuma fito shi da ake daga inuwa ana kai shi rana?
Na'am.
Wannan kuma ba za ka gane ba sai ka koyi balaga. Menene isti'ara? Ka koyi isti'ara tasrihiyya, za ka gane me ake nufi a nan wuri. Haske na ma'ana, ba hasken da idanunka ke gani ba.
Na'am.
Haske na ma'ana, duhu na ma'ana. Shi yasa ya ce yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Su kuma kafirai, wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, su kuma waɗannan kafirai ɗagutu ne waliyinsu. Mutum ka riƙe Allah, ka riƙe Alqur'ani, yana ganin shi bai ishe shi ba, sai ya kamo wani ya hada.
Ya zo.
Sai Allah ya ce to wannan da ka kamo din ɗagutu ne. Su kuma me suke? Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, suna fidda su daga cikin wannan annur din da Allah ya sa su na haske, suna kai su zuwa ga dufai. Kaji badali sama a ƙasa kenan, dan waken zagaye. Abinda Allah yake shi yana kaiwa cikin haske ne, su kuma suna kamowa daga hasken ne suna kaiwa ga duhu. Yanda ka shirya ka zage dantse ka nade kafar wando kake so sai ka fahimtar da mutane gaskiya, kana tsamo su daga ƙarya kana kai su gaskiya, shi kuma wani haka ya shirya yake kwashe mutane daga gaskiya yake kai su zuwa ga ƙarya.
Na'am.
Babu dare babu rana, aikinsa kenan. Shi yasa jama'a ya hatara.
Na'am.
Kar ka yadda ka ba da gudunmawa wajen kafa barna ko da wasa.
Na'am.
Kar ka yadda kai wannan. Saboda haka yanzu a iya nan maganar annur ta tsaya a cikin Alkur'ani? Ba iya nan ba ne ba. Sai ka je ka ƙara karanta Alkur'ani cikin Suratul Ma'ida, sura 5, daga aya ta 15 zuwa ta 16. Sai Allah yake mana albishir. Me yake cewa? Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yace Kai haƙiƙa sai da aka kawo harfu tahqiq ma al-madi.
Kaji.
Kad haƙiƙa, tabbas, lallai, ƙwarai, ja'akum min Allah nurun, haske daga wurin Allah ya zo muku. Manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma nur ne, yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani. Manzon Allah nur, ba wanda ya kai manzon Allah zama haske.
Na'am.
Alqur'anin nur, Allah shi ma nur. To shi nur ɗin nan da ya zo, shi manzon Allah haka ya zo hannu bibi ba komai. Sai Allah ya ce wa kitabun, da wani irin littafi gawurtacce, mubin, kuma littafin mai bayani.
Na'am.
Ba wai littafin kawai a dunkule aka kawo shi haka bai cewa komai, ba bayani cikinsa, a mubinun ne. Ka tambaya shi wannan mai ake ce mai ilimin sarf, mubinun ɗin nan ismu fa'il ne, shine mai bayanin ma shi alqur'ani.
Allahu akbar.
Wa kitabun, kaji da alkitabu ya zo. Alkitabu shine muka ce kamar textbook, littafin da akwai rubutu a cikinsa. Ba ya ce ba daga baya aka hada aka yi kaza, da ba a kiran shi da kitab.
Kaji gaskiya. Na'am.
Ba a kiran shi da kitab, da sai a ce mai daftar ko a ce kurrasa ko a ce, amma kitab ɗin nan ya nuna a cike yake da rubutunsa tun manzon Allah yana nan.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce ba wanda ya kai annabi iya rubutu.
To a kitab da kake ce rubuce yake dungun aka saukar da shi.
Na'am.
Eh, to me kuma ne na ba annabi wa yau sura kaza aya kaza ya zo ba game yake ba?
Saboda shi Saboda shi Allah ya san komai.
Lokacin kitabu nan na yake.
Yanzu bindigan baba, Qur'ani ba yana nan a rubuce ba?
Na'am. Na'am.
Har ana siya a ba yaro a ce je makaranta.
Na'am.
Amma rana ɗaya ake biya mai Qur'anin duka. Ba yau za a biya mai nan ba ne, gobe a biya mai nan, jibi a biya mai nan, sai ya zama ba Qur'ani saboda an yi wannan.
Kwarai.
Wannan shi ne tsarin abin da ke tafiya. Ba wai ba littafin ba ne. Shi yasa Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kar kai gaggawa wajen karanta alqur'ani kafin a gama maka wahayi. Kenan Qur'ani yana nan.
Aha, mu ci gaba.
Wannan shine abin da ke faruwa.
Mun gode.
Saboda haka a nan Allah ya ce shi ya zo da littafi mai bayani. To littafin nan me yake yi? Ya hadi bihillahu, Allah yana shiryarwa da shi. Man ittaba ridwanahu, wanda ya bi yardarsa, subula salam, hanyoyi na salama, na aminci. Kaji alqur'ani hanyar aminci yake kai ka. Shi yasa ba inda zaka ji an ce kawai wanda ya bar addini kaza a kashe, wanda ya kaza a kashe, ba dai a Qur'ani ba.
Na'am. Sallallahu.
Wanda ya saba fahimtar ka kashe, ba Qur'ani ba, sai dai wani wuri daban. In ya haura kwana kaza a kashe. A'a, ya hadi bihi Allah kawai man ittaba ridwanahu subul salam, hanyoyi na Islam, na nutsuwa, na aminci. Shi yana so ne ka kyautata wa mutum mu'amala har ya fahimce ka ya zo ya bi, ba wai ka yaƙo shi ba.
Na'am.
An gane jama'a?
Na'am.
Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi izni. Sai ce shi kuma alqur'ani yana fitar da mutane daga cikin dufai ila nur, zuwa ga hasken musulunci, bi iznihi, da yaddar shi Allah. Wa yahdihim, sannan yana shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa hanya wadda take madaidaiciya. Saboda haka shi yasa dan uwa, duk yanda aka tara littattafai jibga jibga aka ajiye, aka buɗe ana karantawa, ranka na ɓaci, ana karantawa hankalinka na tashi, ana karantawa tsikar jikinka na tashi. Ka ji wani ya ja hadisi ya ce maka ya annabi ya yi tsirara a cikin jama'a a Ka'aba, ana ginin Ka'aba. Sai mai sharhi ya zo sai a ce to ai baka gane ba saboda baka je sharhi ba. Sai ka je wajen mai sharhi, sai ka je ya ce a'a, ai watakila ana nufin a shekarun yarinta ne kafin a aiko shi ya zama annabi. Kai, annabi tun daga yarintarsa da aka haife shi bai taba zama mara mutunci ba, mai mutunci ne.
Sallallahu.
Ba wasu shekaru da zaka cire a kawo na rashin mutunci ka ce wai a cikin wannan shekarun yayi, babu. Tun da aka haife shi mutumin kirki ne.
Na'am.
Ba ranar da ya taɓa yin tsirara. Duk wanda ya rubuta wannan ƙarya yake.
Kwarai.
Wa yahdihim ila siratin mustaqim, yana shiryar da su zuwa ga hanya wadda take tsayayya. Shi yasa muka ce haske maganin duhu. Qur'ani shine maganin kowane irin duhu na duniya. Karanta dan uwa, duk abin da ake ce maka babu ciki, sai dai in baka yi istinbati ka yi tadabburi ba za ka gani.
Kwarai.
Kai dai kawai sai dai idan ilimin ka bai kai ba.
Na'am.
Wannan shine haƙiƙar yadda al'amarin yake. To a nan al'amari ya tsaya, sai mu ce a'a. Sai mu je Suratul An'am, sura 6 aya 1 a cikin Alqur'ani mai girma. Yace alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah. Shine wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasai.
Waja'ala dhulumati wan nur, sannan ya sanya dufai kuma ya sanya haske. Shi yasa Allah sai ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Kaji Qur'ani.
Idan ka je Suratul Insan, sura ta 76 aya ta 2. Wannan shine bayanin da Allah ya a wannan wuri. Ya nuna ma ga ta duhun ga ta haske, kai da kanka yi tunani ka ga wanne zaka bi. Ba nan al'amarin ya tsaya ba. Sai mu ƙara tafiya da cikin Suratul An'am din, sura ta 6 aya ta 122. Allah sai ya ce bari ka ji wani misali, ka gane bambancin da ke tsakanin al'umma da kake gani suna yawo a duniya. Sai ya ce awa man kana mayyitan fa ahyaynahu, yanzu kaman wanda ya kasance matacce ne, fa ahyaynahu sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, sai muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da shi a cikin mutane, kaman masaluhu fi zulumati, yanzu ya yi daidai misalinsa da wanda shi a cikin dufai yake rayuwa, laisa bi kharijin min haga, shi babu ranar da zai fita daga cikin wannan dufai. Jama'a, ka kasa kunne ka ji misalin Allah, gwanin iya ajiye magana, wanda Plato bai iya ba, Aristotle bai iya ba, Shakespeare bai iya ba, Ibn Battuta bai iya ba, Ibn Rumi bai iya ba, Ibn Khaldun, duka wayannan ƴan falsafar adibai sai Imrul Qais, su Antara, Zuhair bin Abi Sulma, sai dai su biyo baya.
Na'am. Eh. Awesome. Sam. Wane su?
Abinda Allah yake faɗa a wannan wuri.
Mm.
Yace yanzu kamar wanda yake matacce sai muka raya shi. Yanzu kamar wanda yake da jahili ne bai yi karatun komai ba, Allah ya ce sai muka ɗauki ilimi muka bashi.
Na'am.
Wannan ilimin menene? Haske. Yamshi bihi bin nasi, zai dinga tafiya da shi a cikin mutane, ba kamar irin wanda yake kumusgin jahili ne gaba da baya, jahili mai sarƙa, ba irin wannan ba. Shi zaka ga duk mutumin da ilimi ya ratsa shi, wallahi tun daga fuskarsa zaka gane.
Kwarai.
A mu'amalarsa zaka gane.
Kwarai.
Kalamansa, yana buɗe baki ya magana zaka gane.
Kwarai ma.
Zaka gane wannan ya san abin da yake yi. Tun daga fuska, in an jera mutum 100 kana haɗa ido da shi kawai sai kaga shi ya fita daban.
Kwarai.
Wannan shine hasken da Allah yake magana ya sa. Yana tafiya cikin mutane inda ba a san ka ba, ba a taɓa ganin ka ba, za ka je wucewa sai ka ji an ce amalan akar makallahu, ba a san ka kuma wurin kawai alamar Allah ya fitar.
Allahu akbar.
Haka Allah ke fitar da abunsa. Sai ka ta mamaki ko dai an taɓa ganin, ba a taɓa ganin ka ba malam, Allah ne ya ce ya fitar da abunsa, kai ba ka sani ba.
Mm.
Wanda bai taɓa ganin ka ba, rana guda kawai zai haɗu da kai sai ce malam kaza kaza, kawai ka jera maka wani abu na ilimi, shi ya gamsu kawai kai malami ne.
Na'am.
Lamarin Allah kenan. Wanda kuma zai ƙaryata ilimin sai dai ya ƙaryata a lokacin da yake ƙaryatawa kuma zuciyarsa tana ƙaryata shi.
Na'am. Na'am.
Ita zuciyar shi ta san ƙarya ne. Wannan shine yadda al'amarin ke tafiya. To ba a nan al'amarin ya tsaya ba, sai Allah ya ƙara faɗa mana a cikin Suratul An'am din, sura 6 aya 39, ya ce wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukumun fi dhulumat, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu.
Mm. Na'am.
Kuna ji jama'a?
Na'am.
Wanda za a zo a ja Alƙur'ani ya tuhume shi.
Mm.
Allah ya ce summu, waɗannan kurame ne. Sum jami'i ne na asam, in aka ce asam a larabci kurma.
Na'am.
Wa bukumu sannan bebaye ne. Bukumun jami'i ne na abukan, abukan bebe. Sai Allah ya ce duk wanda kaga sun karyata ayoyinmu to ka musu wannan hukuncin, ko yana ji kurma ne tunda baya fahimtar maganar Allah. Wa bukumun, ko yana magana bebe ne tunda bai damu da ya isar da saƙon Allah ba. Fi zulumati, kuma a cikin duhu yake gaba da baya. Shi yasa zaka ji ana jan aya a fitar ya ce ni ban gane ba, wannan ya ma za a fasara haka, an fasara ba daidai ba, an yi kaza. Allah ya ce mun toshe kunnen ne da zuciyar duka mun dinɗe, ba zai gane ba, a duhu yake.
Yes.
Yanzu wanda yake duhu dan ka nuna mai abu ka cewa daga kaza ce, ya ce wallahi ban gani ba, sai ya zama babu abin ne. An yi duhu, dare yayi, an hada hadari, an yi light off, sai ka ce ka ga wani abu can, sai ya ce ban gan shi ba. Ka ce ƙara gani can, ya ce ban gan shi ba. Wannan ba laifinsa ba ne, a duhu yake, kan a kulle yake.
Na'am.
Inda da haske, Ƙur'ani haske maganin duhu, da zai gane.
Mm.
Matakin farko da zai baka nutsuwar da zaka gane, ka yadda a Alƙur'anin akwai. Tunda Allah ya ce akwai, ka yadda kai ne ilimin ka bai kai ba, amma akwai. To daga nan sai ka fara gani.
Na'am.
Wannan shine bayanin yadda al'amarin yake.
Ya salam.
Saboda haka jama'a mu sa hankali da kyau. Kar ka yadda Wani malami ko wani shakiyi ya ziga ka ka je kana tuhumar Alkur'ani, zai cuce ka ne, zai hada ka fara da Allah. Billahi al'azim ka zama abin tausayi gaba da baya daga nan har kiyama. Saboda haka jama'a, haske maganin duhu shine Alkur'ani. Ba nan al'amarin ya tsaya ba, sai mu kara tafiya Suratul Ra'd, sura 13 aya ta 16. Allah yake mana wani tambaya, ya ce wai kul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur. Wai shin ku yanzu a irin naku tunanin kuna ganin makaho da mai gani za su yi daidai?
Fas.
Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko akwai ranar da duhu da haske za su ɗaya?
Fas.
Alqur'ani da wani littafi har abada ba za su ɗaya ba.
Sam.
Mai ilimin Alqur'ani da mai ilimin wani littafi har abada ba za su ɗaya ba. Tambaya ce wadda take su'alun balaghi.
Na'am. Na'am.
Insha'un talabi wasiqatuhu al-istifham ghayra annahu kharaja min ma'nahu al-haqiqi ila ma'anan akhar majazan wa huwa al-istifham. Ay min balaga wanda malaman literature suke ce mai rhetorical question.
Kaji ilimi.
Rhetorical question, ana tambayar ka kamar mutum ne ya ce maka, wani sarki ya ce wai shin ni ba sarki ba ne? Ba wai na nufin ka ce eh ko a'a, kawai ka tuno girman da sarautar.
Na'am.
A wai kai kana ga nan ba a kuma shi muke ba ne, ba wai na tambayar ka ba da amsa ba ne. Ka tuno cewa a nan fa ake. Shine Allah yake girgiza abin, yake gaya muku yadda al'amarin yake. Jama'a, lamarin ba wasa ba ne. Ba iya annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka turo shi ya fidda mutane daga haske ba, hatta annabawan da suka gabata. Daga ciki bari mu ɗau Annabi Musa.
Alayhi salam.
Idan muka je cikin Suratu Ibrahim, sura ta 14 aya ta 5, Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina.
Alayhi salam.
Haƙiƙa mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu. An gane jama'a?
Na'am.
Kaji Annabi Musa da ayoyi ya zo, ba wai haka kawai shi ma bayansa. Idan aka ce wai dole manzon Allah sai an ɗebo wasu hadisi an ce nashi ne, da ya kamata a kawo maka na annabawan da suka gabata. Ina na Annabi Musa?
Na'am.
Bayan ayoyin da Allah ya bashi na Attaura, ina hadisansa?
Na'am.
Ko bai da sahabbai ne?
Na'am.
Falan ma tara aljama'a qala ashabu Musa, sahabban Annabi Musa, ina su hadisan? Ina na Annabi Ibrahim? Ina na Annabi Isa? Ina na kaza? Ina na kaza? Shi yasa a nan sai yake cewa me aka umarci Annabi Isa yayi, Annabi Musa yayi? Ana kharij qaumaka, kai ne je ka fitar da mutanenka daga ina? Min zulumati, daga cikin dufai, ila nur, zuwa ga haske.
Na'am.
Annabi Musa ba kaji aikin da aka sa shi kenan. Jama'a, mu fahimci hasken Alqur'ani. Alqur'ani shine haske. Alqur'ani ba littafin wasa ba ne.
Na'am.
Idan kana son nutsuwa, riƙe Alqur'ani. Idan kana so ku shirya da Allah, ka riƙe Alqur'ani. Idan kana so ku shirya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe Alqur'ani. Idan kana so ka fahimci addini ciki da waje, riƙe Alqur'ani. Saboda haka kai dai riƙe Alqur'ani, saboda shine me? Shine haske maganin duhu. Ba na al'amarin ya tsaya ba. Shi da kanshi Allah, mun gaya muku, yana wannan aiki ya fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. Shi yasa Allah yake kara tabbatar mana a cikin Suratul Ahzab, sura 33, daidai kan aya ta 43. Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum, huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Allah shine wanda yake tseratar da ku, yake muku salati da mala'ikunsa duka. Saboda me? Sai a ƙara kawo lamun ta'ani, li yukhrijakum, domin ya fitar da ku daga ina? Min zulumat, daga cikin dufai, ila nur, izuwa ga hasken musulunci, izuwa ga hasken Alqur'an, izuwa ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Allah.
Jama'a, ya kamata mu sa hankali da kyau, mu fahimci wane ne Allah, a daina yawo da hankalin jama'a, a tausaya wa al'ummar Annabi, a tausaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙyale al'umma su yi addini yadda manzon Allah ya tafiye bashi, a daina canja musu addini, a daina cin zarafin manzon Allah, a daina wa mutane sharri, a zauna lafiya, a daina yaƙar mutane, a daina kashe waɗanda ba su duba ba su gani ba, a daina yaudarar mutane da sunan addini ana cinye kuɗaɗensu, a daina yawo da hankalin mutane, a daina damfarar mutane.
Na'am Imam. Na'am Imam.
A daina siyar da addinin Allah. Addinin Allah ba na siyarwa ba ne. A ƙyale yara, a tausaya musu su koyi Alkur'ani, littafin Allah, saboda shine haske maganin duhu. Allah bai bar mu haka nan ba, sai da ya ƙara kai mu Suratu Fatir, sura 35, tun daga kan aya ta 19 har zuwa kan aya ta 23.
Na'am.
Allah yana magana, ya ce bari ku ji yanda abin yake wara-wara. Ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir. Makaho da mai gani, Allah yana ƙara tabbatar mana ba za su taɓa yin daidai ba.
Fas.
Ko da wasa.
Sam.
Domin shi mai ido yana ganin abin da makaho bai gani. Mai ilimi da jahili ba za su taɓa yin daidai ba.
Haka ne.
Iya nan abin ya tsaya, Allah ya ce kai walau zulumatu walan nur. Duhu da haske, dufai da haske har abada ba za su zama ɗaya ba. Alƙur'ani da wani littafi har abada ba za su zama ɗaya ba.
Ya salam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da wani mutum har abada ba za su zama ɗaya ba.
Fas.
Kai wala dhill wala harur.
Na'am.
Haka nan rana da inuwa ba za su taɓa yin daidai ba. A ce ga inuwa, ga zafin rana, a ce duka ɗaya ne, da bakin wuta da cikin AC a ce duka ɗaya ne. Allah ya ce har abada ba za su yi daidai ba. Wala dhill wala harur. Kai Allah a gaba ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Ba yanda za a yi rayayyu da matattu su yi daidai. A ce ga wane ya mutu, an je an bisa shi an dawo, ga wani a raye, a ce duka ɗaya ne, ba za su yi daidai ba.
Fas. Sam bai.
Sai Allah ya ce kai inna Allah yusmi'u man yasha. Allah ke jiyar da wanda ya ga dama. Za ka yi ta wa'azi wani ko a jikinsa, ka
Allah.
Na'am.
ja aya ya fushi, ka ja aya ya tsaki, ka ja aya ya daka tsawa, ka ja aya ya maka sharri, ka ja aya ya harare ka.
Eh, ƙwarai.
Wa ma anta bi muslimin man fil qubur. Allah ya ce wa annabi ba za ka iya jiyar da wanda ke cikin kabari ba. Wanda kake ganin shi yana cikin wannan yanayin, ana ja mai Qur'ani bai fahimta, ko yana raye kaman ya mutu yana cikin kabari ne, ba yanda za ka jiyar da na kabari, haka shi ma ba za ka iya jiyar da shi ba.
Ya salam.
Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur.
Na'am.
Me matsayin manzon Allah? Allah ya ce in anta illa nazir. Kai ba kowa ba ne, aikin ka kayi gargaɗi, ka gargaɗi mutane ba tare da tirsasa musu ba. Ba wa umirtu an uqatila an-nasa ta shahadu an la ilaha illallah. Ah, kai haba jama'a.
Na'am, na'am, Imam.
Kana son ka nuna cewa kaman addinin musulunci wayanda suka yi ƙarfin kunni suka ki bin Annabi Muhammad,
Na eh
Sallallahu.
sallallahu alaihi wasallam
a yake su a kashe su tukun su shiga musulunci ba gaskiya ba.
ba gaskiya ba ne.
Me yasa?
Na'am.
Shi asalin yaƙi muna faɗan cewar ya kamata mu ware lokaci na musamman mu yi maganar manufar yaƙi a addini.
Kwarai, Imam.
Addini, a fahimta jama'a, ina maimaita wannan kalmar kullum. Addini ba shi ya zo da yaƙi ba.
Na'am.
Addini ba shi ya zo da yaƙi ba. Yaƙi ɗabi'ar ɗan adam ne. Yadda za ka gane shi ne, za ka ga wanda ba musulmi ba da wanda ba musulmi ba suna faɗa. In musulunci ya kawo faɗa, su ya ake suke yi.
Na'am, na'am, na'am.
Za ka ga arne da arne suna faɗa. Tun a tarihin da ga wani sarki da wani sarki duk ba musulmi ba ne kuma suna faɗa.
Mu duba fadan musulmi da anna.
Yawwa, zan zo kan wannan, na ɗauko ne daga tushe.
Na'am.
In musulunci ya zo da shi, da arne da arne ba su yi faɗa ba, ba su yaƙi ba. To a cikin ɗabi'ar ɗan adam yake, ɗan adam bai zama ba yaƙi. Shi musulunci sai tashi ya ce ga yanda ake yi,
Na'am.
To musulmai
ba shi ya kawo ba.
don shi tsarin yaki da ake nuna annabi ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin kaza, ya je yaƙin kaza nan ba yi shi ba.
A akwai yaƙuna daban-daban an yi.
Na'am.
Laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla, an yaƙin Badar.
Na'am.
Laqad nasarakumullahu fi mawadin kathiran wa yawma Hunain an yi.
Na'am.
An yaƙi daban-daban. Amma dalilan da ake kawowa wai su ne dalilan da aka yi wannan yaƙin, su ne a nan ake ƙarya. Sai an shiga Ƙur'ani zai fito da dalilan. Kamar a ce wasu 'yan kasuwa ne sun tafi sun je sun yi sari, sai annabi ya samu labari, sai ya tura sahabbai ya ce ku je ku tare hanyar ku karɓo mana dukiyarsu.
Ya salam.
Ta yaya manzo Allah zai haka?
Mm.
Wanga magana na yake.
Fas.
Yana da a cikin littattafai. Saboda haka abin da ake magana yadda yaƙi yake shine manzon Allah, Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu.
Na'am.
An yi izini ga waɗanda aka yaƙa saboda an zalunce su. Sai an yaƙe ka sai Allah ya ce to ya baka dama ka kare kanka. Fa in qataluukum faqatuluhum, sai an kawo sharadi. In suka yaƙe ku to kuma ku yaƙe su.
Ka ji Kur'ani.
To yanda al'amarin yake kenan.
In katalikum.
Eh.
Faqatuluhum faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum.
Ka ji Kur'ani.
Sai mutum ya muku ta'addanci sannan ake so kurama. Ba ya ka kawai ka ce kai tunda ya ƙi mu ya ƙi fahimta kawai aje aje ayi ne. Wa ya saka?
Mu duba wanga maganan da maluma ke fari kan cewa mutum ya shiga addinin musulunci.
Na.
Sai ya yi ridda cikin addinin musulunci. Waya lallashe shi kwana 3 ya tuba, in bai tuba ba a fidda kanshi. Yana tare cikin maganganun da maluma suke faɗi.
Bindigan baba.
Na wanga ya zo.
Bindigan baba, ka san duk wanda ya maka wannan maganar me zaka ce mai?
Na.
Kar ka yadda ka tashi sai ya baka aya. A nan zaka gani, zaka ga ido.
Babu aya.
Haba, ai sai dai idanu na gaya ma.
A kawo aya kawai.
Ai ba aya.
Ba shi.
Babu. Duk inda mutum ya gaya maka wannan maganar, kar ka yadda ka tashi ce ne bawan Allah. In ya ce na amka ce mai aya, zaka zo ka bar labari ya kawo ko bai kawo ba.
A kashin gaskiya shekaran jiya za a sa wani musulunci ko ana sa shi.
Na.
Da aka sa shi ya ji daɗi ya shiga musulunci, shi na ce ana gwada mai dai sharuta, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kaza. Da ya kai kana shi na ce ma abin ba fita wo.
Na.
Uba kiro mu a wofiri mu. Shi ya ce saa ne ce a ne. Sɛ wofiri mu a nhyehyɛeɛ wɔ hɔ. Wɔyɛ nhyehyɛeɛ ne deɛ bɛ sɛ kyɛ ɛbɛtwa wo ti.
A'a, ai wannan mutane da yawa sun ɗauka aya ce a Qur'ani yake.
Ɛnokorɛ ne kyɛ ai.
Sun ɗauka, mutane da yawa sun ɗauka aya ce a Qur'ani yake.
gaskiya ne, na ce
A'a, kawai dai ba a so ya fita domin ɗan uwanmu ne.
an faɗi shi ya ji. In ya fita.
Za mu so ya tsira, za mu so ya je ya shiga aljanna, za mu so ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a so ya fita, ba a so musulunci ya rabu. Amma me wa'azi da wa'azi ba ta ƙarfin tsiya ba. La ikraha fid din.
Na'am.
Qur'ani ne.
Ai Qur'ani ba tilastawa.
A shiga addini.
Kwarai da gaske. Wannan a taƙaice kenan.
In kai da makwabci na nan kai mai wazi wa ya ce bai shiga, ba dole ba ne ka force shi ya shiga addininka.
To da ka ba dole ba ne, idan da dole ne za a taya yakar juna kenan. Domin akwai wanda fa yadda ka gane naka ka nutsu da shi kake ganin daidai ne, haka shi ya fahimci nashi.
Kwarai.
Ta hanyar wa'azi zaka gamsar da shi, in ta hanyar faɗa ne shi ma na sai ya yaƙe ka kenan. Shi yasa addini ya zo ne ya tabbatar da zaman lafiya.
Addini ba yaki kenan wurin kawo mutum cikin addini.
Babu. Haka kai kawai dan ya fahimce ka ko bai fahimce ka ba ka faɗa shi da yaƙi. Wannan babu.
Batun mu duba batun kashe-kashe. Kafancin da kake magana cikin addinin musulunci.
Na'am.
Na.
Akwai hukunce-hukunce da ya zo na shari'a da suke maganan cewa namiji ma da ya taba yin aure in ya yi zina ya kamata a jejjefe, ko mace na jejjefe ta, ya yi hukuncin kisa.
Eh, wai dukansu a jajjefe su, wannan mun daɗe da yin bayani babu.
Me yasa ba shi cikin Alkur'ani?
Ba shi, shi yasa kullum muke cewa kar ka tashi sai an baka aya, ya kawo aya.
Kawai.
Ba ta. Sai dai watakila ya muzure ya ce maka to ai akuya ta cinye a ƙarƙashin gado wani lokaci. To kaga wannan ba addini ba ne, akuya ba ta cinye addini.
Na'am. Kaji.
Ba yanda za a akuya ta cinye addini.
To na hukuncin wanda ya kashe wani.
Wanda ya kashe wani, to shine Allah ya ce a kashe shi. Iya nan ne kawai ake kisa.
Wurin da ake kisa cikin addini.
Wanda ya kashe wani ko kuma an kama dan fashi da makami wanda aikinsa kisa ne, wanda dai aikinsa kisa ne.
Misali Amir Roba, shi dai ya same ka ya kashe.
Eh, to wannan an kashe shi.
Ya.
Akwai ayar da ta yi magana akan wannan, insha Allah za mu zo kai. Saboda haka shi yanzu abin da muke so a fahimta shine Alqur'ani shine haske maganin duhu.
Kamar Alkur'ani shi ke haskaka addinin Abin da ya
Shi ke haskaka duniya, shine zinaran duniya. Duk wannan littattafan da kake ganin ana cewa addini baya yiwuwa sai da su, da za a zare Qur'ani da duka addini ya kare.
Kwarai.
Kuma duk yadda mutum yake kabajin ni musulmi ne, ni musulmi ne, ya fake da Qur'ani ne ya kara wani littafi. Da zai cire wannan littafin an yadda shi musulmi ne, amma yana zara Qur'ani ya ce ya saurar da wannan, to duk duniya an yadda shi ba musulmi ba ne.
Na'am.
Shi yasa Allah yake ƙara faɗa mana a suratul Talaq, sura ta 65, idan ka ji aya ta 11, Allah ya ce rasulan yatalu alaikum ayatin lahi mubayyinatin. Wani irin babban manzo ne Allah ya turo muku, yake karanta muku ayoyin Allah mubayyanatin, kuma masu wanda suke a bayyane. Kar wanda ya ƙara ce maka akwai wata aya, akwai mujmalan, akwai mufassalan a Qur'ani, wata ayar a dunkule take sai an je wajen wane. Kai saurara ka ji. Allah ya ce mubayyanatin, ismul maf'ul, waɗanda suke a bayyane, an bayyana su. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ko li yukhrija alladhina amanu wa 'amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani suka kyautata aiki, min adh-dhulumati, daga cikin hanyoyi na dufai, ila nur, zuwa ga hasken musulunci. Jama'a ana ji?
Na'am.
Wannan shine Aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi. To, wani zai ga cewa shi in dai suna nan ko suna raye abin ba zai yiwu ba.
Abin da ya shige min dufu shi ne.
Na.
Na nassin ga da ka karanta kake cewa kamar cikin Suratul Bakara ne, ina son ka koma da ni baya.
Na.
Kake cewa kamar in sun yake mu, mu yake su nan.
Na.
Akwai inda Allah ke cewa menene kai dai nassin nan kai ka san shi.
Inda na kawo fa in qataluukum faqtuluhum, ko ba nan ba?
Eh, da ka start mini ayan nan zuwa ƙarshen shi in ji wannan.
To ai Shehu Basit, kamar zai cinye mana lokacin ne ko ba mu kammala programin da ya zama yake gaban mu ba.
Ah, ina son ji because kisan nan, hankali na ya yi mini bai ɗauka. Don shi ina son ka koma min da nassin nan a kira in ji.
Shehu Basit, ka san menene?
Eh.
Na'am.
Yanzu programin da muke da shi yana da faɗi kuma mun ci lokaci.
Na'am.
Da ya kamata kamar yadda na ce za mu ware lokaci mai magana kan wancan.
Na'am.
Ya zama cewar za mu bar shi mu zo mu magana kan shi yanda zai fito sosai.
Na'am.
Domin yanzu ko mun fara za mu tsakuri wani abu ne.
Na'am.
Ba zai fita yadda muke so ba.
Na'am.
Kuma ayoyin da yawa.
Ka yi ma Ka yi ma masu saurara alkawalin cewa next week wannan nassin nan batun kashi-kashi nan mun zo mu yi batun shi.
Ba aya guda ba ne. Za mu ware lokaci na musamman mu zo mu yi. In ya tabbata next week insha Allah, in kuma wani week din ne, amma dai muna sa ran haka insha Allah za mu duba mu gani.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
Na'am.
To saboda haka yanzu abin da muke magana akai shine wani zai ga kamar in da su ba za a yi ba, ai inda mu sai mun hana in kaza. Me Allah ya faɗi akan wannan? Bai bar mu haka ba, ya faɗa mana a cikin Suratul Tauba, sura 9 aya 32. Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ce yuriduna, su suna ganin, suna nufin, suna so an yutfi'u nurallahi, su dakushe hasken Allah, su dishe hasken Allah da bakunansu. A zo a ja Qur'ani su ce kai ƙarya ne, a ja Qur'ani su ce yan kaza ne, a ja Qur'ani su ce Yahudawa suka turo, a ja Qur'ani su ce ai kaza ta ɗauki nauyi, a ja Qur'ani su ce kuɗi aka ba, a ja Qur'ani yana ta sharri, yana ga kaman ya iya. A ja Qur'ani ai sun zagi annabi, a ja Qur'ani ce sun zagi sahabbai, duk ƙarya, shi da kanshi ya san ƙarya ne.
Ya salam.
Duniya ta gane ƙarya ne.
Na'am.
Sai Allah ya ce to suna so su dishe hasken Allah ne da bakunansu. Wa ya Allahu, amma Allah ya ki illa an yutimma nurahu. Allah yana so dole sai ya cika haskensa. Walau karihal kafirun.
Na'am.
Walau karihal kafirun. Walau karihal mushrikun. Ko da kafirai ba su yarda ba, ko da mushrikai ba sa so, Allah ya alƙawarin sai ya cika haskensa.
Na'am.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Shine wanda ya aiko manzansa da me ya aiko shi? Bil huda, da shari'a. Wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, musulunci.
Na'am.
Li yudhhirahu ala dini kullihi. Domin ya rinjaye dukkan addinai. Walau kariha al mushrikun. Ko da mushrikai ba su so. To mun faɗa shi ma cewa Allah da kansa haske ne.
Na'am.
Aya da za ta yi mana wannan bayani tana cikin Suratul Nur.
Na'am.
Sura ta 24 ita ce aya ta 35.
Na'am.
Allah da kansa yake faɗi a cikin Alkur'ani, kai jama'a, haske maganin duhu. Dama malam yayi wani karatu a Sheikh Yahya Ibrahim masu suka babban malamin mu Sheikhul Islam ya ce wai duhu na dukan duhu.
Na'am. Kwarai.
A can duhu ne yake dukan duhu. To bari ka ji kuma haske maganin duhu. Tunda duhu yana dukan duhu, ƙarya ba ta kare ƙarya, to ga haske maganin duhu, Qur'ani. Allahu nuru samawati. Allah shine hasken sammai wal ardi da ƙasa.
Na'am.
Allah shine hasken sammai kuma shine hasken ƙasa.
Na'am.
To bari ka ji ya misalin hasken yake, sai da Allah ya kawo mana tashbihun tamthili a ilimin balaga. Yace masalu nurihi, misalin haskensa, kamishkatin fiha misbah, kaman alkuki ne wanda a cikinsa akwai fitila.
Allah.
Na'am.
Wanda bai san alkuki ba sai mu ce mai taga, window, kamar yadda yan suke cewa takwaro. To amma wannan takwaron shi alkuki yadda yake ana yin shi a cikin masallaci, kamar za a yi shatinsa haka a cire amma bai fita baya.
Na'am.
Za a yi shi amma bai fita, sai a dinga aje kamar fitila a kai wanda tana haskawa, amma wannan windon bai fita ta can baya ba, an ɗan ɗebi wani abu ne daga cikinsa.
Na'am.
Shi ake cewa alkuki da Hausa.
Kaji gaskiya.
Kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja. Shi kuma wannan fitilan yana cikin glass, an sa shi a cikin karau.
An sa cikin glass. Shi kuma glass ɗin ya yake? Kai, ka ji Allah gwanin iya magana. Sai ce azzujajatu. Shi kuma wannan glass ɗin ka annaha kaukabun durri. Kai ka ce wani tauraro ne mai tsananin haske. Shi kuma wannan tauraron ya yake? Wannan hasken ya yake? Sai Allah ya ce yuqadu min shajaratin. Ana kunna shi ne da wata itaciya mubarakatin zaituna, mai albarka, wadda take zaituna manta ake kunnawa da shi. Allah ya ce to kar ka kai hankalinka, to wannan zaituna din da ake magana ta gabar ko ta yamma ko ta sama ko ta ƙasa, sai Allah ya ce kai saurara ka ji, baka santa ba. La sharqiyyatin wala gharbiyya, ba ta yar gabar ba, ba kuma yar yamma ba, to ta ina? Baka sani ba, Allah ya fi karfinka. La sharqiyyatin wala gharbiyya.
Na'am.
Yakadu zaituha yudi. Kai, Allah ya ce ko ba a kunna wuta, walau lam tamsasu nar, ko da ma wuta ba ta shafi man ba, shi da kanshi man ya kusa ma ya haske.
Allah.
Saboda kyan man da ake kunna wutan da shi, shi kadai ma kaman ya haske ko ba wuta.
Na'am.
Sai Allah ya ce kai nurun ala nur, kai haske ne fa bisa haske. Haske ne kan haske, Qur'ani haske kan haske, Allah haske ne kan haske, manzon Allah haske ne kan haske, kuma haske maganin duhu. Haske maganin duhu jama'a. Kana son haske, ka rabu Qur'ani. Yahdillahu li nurihi man yasha.
Ya sha.
Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga haskensa. Wa daribillahu al-amthala lin-nas. Allah yana buga misalai ne ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Allah yana me? Yana buga misalai ga mutane. Yana maka misalin da sai ka gane.
Na'am.
Idan aka ja misalin Qur'ani, duk duhun kanka wallahi sai ka gane, sai dai ka taurin kai.
Kwarai ƙwarai. Qur'an al-Karim.
Saboda Allah ba zaranka ba ne.
Sam. Wane mutum?
Ba nan magana ya tsaya ba. A cikin Alkur'ani din, a dai cikin suratul Nur din, sura 24 aya ta 40. Allah ya ce auka zulumatin fi baharin lujji. Shi kuma wannan duhun da muke ta faɗa, haske maganin duhu, tsaya ka ji irin duhun idan baka gane ba, ka gane inda malamin ka ya sa ka, ka gane cewa an danna kanka a taɓo, ka gane ka samu matsala an mutsuke ka, sai abin da Allah ya yi.
Kwarai.
Allah ya ce auka zulumati, ko ka ce kamar wani dufai ne fi barin lujji, a cikin wani teku kogi mai tsananin zurfi.
Na'am.
Ya kake gani idan mutum aka shigar da shi teku, aka kunna nutso, aka yi ƙasa, aka je, ya irin wannan zurfin, ya duhun wurin yake? Allah gwani iya misali.
Kwarai.
Ya ga shahu mawuj, sannan igiyar ruwa da kumfa su lulluɓe shi bayan ya shiga. Min fawqihi mawuj, sannan kuma sama da wannan a ƙara samun wani igiyar ruwa da kumfa su lulluɓe shi. Kaje wato tashbihun tafsiri. Min fawqihi sahab, sannan ta sama kuma ya zama akwai wani girgije ya ƙara rufewa a cikin irin wannan duhun kake ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd, dufai ne kala kala, wani na kan wani, sashi su kan sashi. Idza akhraja yadahu, idan ya fitar da hannunsa, lam yakad yaraha, bai kusa da zai ga hannun ba. Shi yasa kaga ana ta fama, wani idan ka ciro shi daga duhun farko to akwai na biyu. In ka zaro shi daga na biyu akwai na uku. In ka ciro shi daga na uku akwai na huɗu. In ka ciro shi daga na huɗu akwai na biyar. In ka ciro ka ciro akwai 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 akwai.
Ya salam.
Shi yasa za ka yi ta fama. Sai kana ga kaman ya gane, sai ka ga kawai an yi wani wasan kura da kanshi. Duhu ya zo ya mulke kan. Sai ka ƙara wankewa, ka ɗan farfare, ka ɗan fito da shi. Can wani duhun nan na sama sai ya ƙara mulke shi. Sai ya ce to wai kaza fa. Sai Allah ya ce kai to saurara ka ji yadda abin yake. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, duk wanda Allah bai sanya mai haske ba, fa ma lahu min nur, ba yadda za a yi samu haske.
Kwarai.
Kai da ka guji Allah kace ga zaka samu haske a wurin wane, to ga abin da Allah yake cewa wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fa ma lahu min nur.
Na'am.
Na'am.
Duk wanda Allah bai sanya mai haske ba, duk duniya ba yadda za a yi samu haske. Kai Allah bai bar mu nan ba, ya ƙara buga mana wani misali. Idan ka shi kuma yana cikin suratul Zumar, sura 39 aya ta 22, ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam. Yace yanzu kaman wanda Allah ya yaye kirjinsa, ya wanke kirjinsa lil Islam da musulunci, bai ce ni dan kaza ba ne, ya ware wata ƙungiya, musulunci.
Na'am.
Musulmi, kamar yadda aka yi lokacin kidaya da aka zo a ce a da Allah ka ce kai musulmi ne.
In ya je ya ce ni musulmi ne, a ce dan me ya ce musulmi? A ce dan me ya ce da Allah ni ne musulmi?
Haka nan ne.
Aka ce wai wuya ko da magani ba daɗi.
Ya salam.
Alhaji. Billahi lazi. Wanda aka kora daga musulunci aka ce dan Allah ku dawo.
Eh, ƙwarai.
Ashe an san koran ƙarya ne.
A koren da ya ba shi.
Fa huwa ala nurin min rabbi. Irin wannan shine yake kan haske na ubangijinsa.
Na'am.
Sai Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah.
Ya Allah.
Bane na azaba, kwarin azaba ya tabbata akan waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe daga zikirin Allah. Mutum bai tuna Allah, bai karanta Alkur'ani, ya manta da Allah, zuciyar ta ƙeƙashe. Ana ambatan Allah yana fushi, ana karanta Alkur'ani yana fushi. Allah ya ce ku gaya mai zai zo ya same ni. Ba dai fushi ba da littafin nawa, kai dai bari ka zo hannu.
Na'am.
Ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce irin waɗannan suna cikin bata mabayyani.
Na'am.
Jama'a, haske maganin duhu. A kula da al'amarin addini, a kula da littafin Allah. Ba a nuna wa littafin Allah yatsa, ba a kai wa addini hari, a zauna lafiya. Wallahi summa talla, mutane sun raina hatsarin abin ne, zaka jawo kanka bala'i.
Ayyo.
Na gode, Imam Rashid. Mun bar masu sauraron mu su shigo cikin wannan karatu namu.
Na'am.
Kan 0504111006 0322 395053. Kaya ka shigo ciki kai kuma ka yi tambaya ko ka kawo naka ra'ayi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, sunanka da yadda kake kira. Na'am. Amin, amin, amin.
Ba na jin shi nan ba.
Na'am.
Ban ji tambayar shi ba.
Na'am, Zahid. Zahid, ka shigo nan ga. Na'am. Na'am. Na jin ka. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Ban jin shi ko kaɗan.
A mu ma ba mu jin ka, kai ma ka iya ka sake shigowa a cikin. Imam, ci gaba da karatu.
Na'am. A kamar yadda muke ta faɗa wa 'yan uwa musulmi shine haske shine maganin duhu.
Hello? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Faruk ke magana.
Cire shi.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana?
Umar Faruk kai ne, ina magana daga
Na ce ka cire.
Umar Faruk, Umar Faruk, saman kure, ba mu dukan kolunka.
Ka cire shi, na ce
Wanga program na Imam Rashid ne ya kawo ka'ida cewa baka amfanar da jama'a, don shi kolunka daga yau kaka kara kira.
Kai dai ka cire, ba sai ka mai bayani ba.
Na'am. Na'am.
Na gaya mai ai in yayi karatu sai in sanar da ni, sai in tuntube shi tukunna.
Na'am. Salamu alaikum.
Amma haka dai ba mu ɗaukan kuɗin shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullah.
Malam Rashid, muna gode maka farai.
Na'am.
Sunana biye daga Baba Station.
Na'am.
Da irin wannan wa'azi da ka muna, muna godewa. Amma ni magana na ne fa, Umar Faruk, don Allah ka samu na hankuri, don Allah don Annabi. Ka samu na hankuri, ka samu na hankuri karatun mu. Don Allah don Annabi muna roƙo ka don Allah. Ka ji da mutuncin ka. Inda ba mu kira ke wa'azi ka ji da su, amma ba mu program ba, ya hankuri. Shi sa ma Allah saka da alheri.
Amin. Wa alaikum salam.
Ko ya haƙura ko kar ya haƙura ma, ni na ce na cire shi kuma bai shigowa, shikenan kawai mu tafi kan wani.
Salamu alaikum. Alhaji Mahmuda. Na'am.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin.
Yake malam, kishin malam.
Na.
Allah rabu malam da mugayen almajirai da mugayen malamai da munafukai.
Amin.
Amin summa amin.
Kai malam, mu muna fahimtar ka.
Na.
Amma shi mai wanga lamari ya bar malamin shi ya zo da kanshi mana.
Na'am.
Don karatu bai ishe shi sosai ba. Karatu ya shehu da'iman ka zo kan abu da yadda yake ba haka yake tafiya ba. Kai ake yi saboda Allah. Da ba mu ma sauraron da muke mu jahilan da mu ringa fahimtar malam, muna samun karatu. Saboda yau zamanin ba da karatu ba ka zama jaki. An ringa juya ka yadda aka dama, amma kai da karatu ko kaɗan ne mutum na tsoron ma ya juya ka.
Na'am.
Sai sa malam za ka yi tambaya da kai ne da ya mai tambaya ba da masu tangarda da Qur'anin ga ya matsayin su yake, da mai Qur'ani ya ce a gare su. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, sunan ka da inda kake kira?
Sunana Idris Muhammad, ina kira daga Anaba.
Na'am.
Allah saka da malam alheri.
Amin summa amin.
Ina jin daga cikin karatun malam, na ce malam ya ce wai wasu maluma suna cire mutane daga haske suna kai shi daga duhu. A gaskiya tun da nake jin wa'azi a dukkanin maluma ban taba jin wani ya ce idan hadisi ma ya yi saɓani da aya a yadda aya a kama hadisi ba, sai dai su ce a kama ayan ayar hadisi. Ba tambaya na shi ne, yau a gani domin muna ganin ana wa'azi, musulmai na wa'azi kuma an nana shiga musulunci. Kuma a cikin Alkurani Allah ya ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Menene gaskiyar magana? Gashi kuma Allah ya faɗi cewa ya yi wallazina la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u wal kafirina azaban alim. To in dai a gani idon mu yau ana wazi ana shiga musulunci, to me yasa Allah ya ce ko an musu wazi ko ba musu ba ba za su yi imani ba?
Da ka ƙara aya ɗaya gaba, kana ji wannan ayar da ka ja ƙara aya ɗaya gaba ko ban fassara ma ba za ka gane ma'anar. Ya ka ɗauki aya ɗaya, mu je gaba mana.
Ya innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Ƙara aya ɗaya.
Khatama Allahu
Yawwa, ka ji dalilin ku. Mu je.
ختم الله على قلوبهم.
Na'am.
وعلى سمعهم وعلى أبصارهم.
Na'am. Na.
وعلى أبصارهم غشاوة.
Na.
ولهم عذاب أليم.
Walahum azabun azim.
ولهم عذاب أليم.
Azim. Walahum azabun azim.
عذاب عظيم.
Yawwa, to haka ne daidai, ba alim ba ne. Yawwa, saboda haka wannan aya ta gaba.
Sama malam.
Na.
Shi da ya karanta ayan ya fassara
Fassara mana ta farko da ta biyun duka.
Eh.
Fassara aya.
Innal ladina kafaru sawa'un alaihim.
Na.
Lalle wanda suka kafurta daidai ne a kansu.
Na.
Am lam tunzirhum.
A anzartahum, ka tsallake a anzartahum.
Innal ladina kafaru sawa'un alaihim.
Eh.
Lalle wanda suka kafurta daidai ne a kansu.
Na.
A anzartahum, ko ka musu wa'azi.
Na.
Am lam tunzirhum, ko ma baka musu wa'azi ba, la yu'minun.
A anzartahum, ƙara fassara a anzartahum.
A anzartahum, ko ka musu wa'azi.
To akwai gyara a wurin, amma mu je, eh, mu je, akwai gyara.
Am lam tunzirhum.
Zaka je hamza guda biyu ce, hamza guda biyu ce, me ma'ana ta farkon da ta biyun nan?
Ba shi.
A anzartahum, a an a guda biyu ne. Baka fassara ɗaya ba.
A anzartahum.
Eh.
Ko ka musu wa'azi.
To shikenan dai mu je.
Am lam tunzirhum.
Na.
Ko ba ka musu wa'azi ba.
Na.
La yu'minun. Ba za su yi imani ba.
To ta gaba.
Ayan da na ja na gaba shine ya yi wallazina amanu.
Eh. A'a, wannan ta gaban wannan da ka ja ai baka fassara wannan ta gaban ta ba.
Khatama Allahu ala qulubihim.
Yawwa.
Wa ala sam'ihim.
Na.
Saboda Allah ya sanya rufi akan zukatansu.
Na. Na.
Da ya sanya rufi akan jinsu.
Na.
Sannan ya sanya rufi akan idanuwansu.
Na.
Ko ba ka ba?
Na.
Sannan Allah ya ce suna da azaba mai
Gishawa, ka tsallake gishawa, baka fassara gishawa ba.
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim.
Wa ala absarihim gishawa, wannan gishawa din.
Ai akan ido su kenan Allah ya sanya rufi.
Gishawa.
Gishawa ba shi ne rufi akan idanuwansu ba.
To shikenan, na ji fasararka.
Sannan Allah ya ce suna da azaba mai Girma.
To.
Sannan tambaya na biyu akan ayan da ke gaba shine ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Tambaya na shine nan, me yasa Allah ya ce da mu'minai su daina cewa la taqulu ra'ina, su ce unzurna?
A ilimin balaga ka san abin da ake cewa tauriya? A tauriya, ka san tauriya? To ita ce a gurin, shi yasa ba za ka gane ba.
Ya tambaya ne kai.
Tauriya ce a gurin, ka gane?
Ni tambaya ne na ce kai bayani.
To wannan tauriyar ita ce a wurin, shi yasa ba za ka gane ba. Saboda ita akwai kalmar da take da ma'ana sama da ɗaya, tana ɗaukar. To ka ki bari in yi bayani.
Ya muna bayani.
Ka ki bari in yi bayani, na fara bayani.
Sai ka kai bayani ne.
To ai bayanin zan yi.
Ina jayayya da kai ba ne. Ka buɗe layi don mu tambaya ka muna bayani.
To ina bayanin kuma kai ma kana bayani. Kaga in baka shirya tsayawa ban fidda kai kan layi, na ji ina bayani kai ma kana bayani. Kana ji?
Malam, yi bayani.
Ina ji.
To, la taqulu ra'ina, Allah ya ce kar ku ce ra'ina, saboda ra'ina kalma ce a larabci ana ce mata ilimin balaga tauriya, tana da ma'ana guda biyu, ɗaya mummuna ɗaya kyakkyawa. To saboda kar ma mutum ya faɗa wannan kalmar ya zama wasu su ɗauka mummunar yake nufi, ko da komai bai faru ba, abinda ake cewa prolipsis, kar wani abu ya zo ya faru nan gaba sai Allah kawai ya hana. Saboda kalmar tana da ma'ana biyu, ɗaya mummuna ɗaya kyakkyawa, a samu wadda kawai iya ma'anarta shi ne kyakkyawa. Unzurna wasma'u, wadda ra'ina ɗin nan tana da wata mummunar ma'ana, shi yasa sai Allah ya ce maimakon tana da ma'ana mai kyau tana da mummuna, ana cewa abin tauriya a ilimin larabci. Shi yasa sai Allah ya ce kar a amfani da ita. Nan kuma waɗanda Allah ya ce ko a yi musu wa'azi ko kar a yi musu wa'azi, a an zarta ɗin nan adatu istifham ne, shi yasa nake cewa ka maimaita gurin baka fassara ba, shin ka musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba, shine daidai fassarar. Ba su imani saboda dalili su da ba za su yi ba, Allah sai ya ce khatamallahu ala qulubihim, ya rufe zukatansu ne. Ka gane? Wa ala sabihim, shi yasa nace ka ja ta gaba. Wa ala absarihim, gishawa ɗin nan kuma kwantsa da take ido, ka san kwantsa ko? To ita ce wadda da turanci ana ce mata sleep, ita ce wannan Allah yake magana a wurin. Walahum azabun azim, inda na gyara maka nan ba alim ba. Shi yasa muke cewa a dinga karanta alqur'anin da kyau tun daga bakin fassara ma a koya da kyau, a koyi ilimin balagar da a gurin ka kasa gane ma'anar ra'ina din da muke cewa a koya, kuke ganin kamar kaza kaza an matsa. To shine abin da muke so mutane su dinga gani. Dalilin mu kenan wannan a taƙaice. Saboda haka mu je tambaya ta gaba. Sannan dan wada zu yana tambaya akan kaman masu ja da alqur'ani, masu gaddaba. Wannan dai mun faɗa tun a baya cewar ba abu ne mai kyau ba kuma ba zai musu kyau ba. Mu je tambaya ta gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, Muhammad.
Muhammad Dila da Nima.
Na'am.
Dukan baba Allah ta samu da alhairi kai da Shai nam.
Na'am.
Muna da Shaidar wani kuɗi ba wasa ba da Alhaji Allah Lariji.
Na'am.
Ba biyar duka baki ɗaya.
Na'am.
Ni ra'ayina ne ba. In wani jahilin Qur'ani ya zo ina muku tambayoyi aka
Kai mini gafara Dila. Use word jahilci a garin mun ga ba word mai kyau ba ne. Mutum ya zo da tambayan shi, ka bari ya yi, in kuskure na cikin malam ya gwada mai. Kuro.
To ba da ma na janye, na buɗe da kada aiki na in ba alfahari da ba mu samu haka. Na gode.
Na'am, to masha Allah.
Na tambaya ne ba.
Na'am.
Kaman mutum ne ba ina jayayya da Qur'ani, bai jayayya da hadisi, shi jayayya da Qur'ani, abin da fasara cikin Qur'ani shi ba haka ba ne. Alhalin shi na Allah ya karanta Qur'ani shi shekara shekara ya karanta Qur'ani, da wanda ke karanta Qur'ani kullum ya yi da shi wani kuna nan shi za nake so a min karin bayani kan wannan.
To, yayi bayani ya ce wai sai shekara shekara wani yake karanta Alkur'ani zai zo ya ce zai ja da wanda yake karanta Qur'ani kullum. Shi yasa jama'a, dalilin da yasa kuka ga wasu muna dakatar da su kan wannan program. Wani zaka ji idan ya zo, ka san wato idan ya zama kai kana zaune kana karanta Alkur'ani, wani ya zo yana so ya ja, na farko bakin bai iya ja daidai.
Na'am.
Kuna jin turka-turkar da ake ayi gaba ayi baya. Fassara bai iyawa daidai, an tambaye shi wani abu na ilimin abin ya ce ban sani ba. Kuma ya tabbata bai ko da bai ce bai sani ba, ka ga alaman bai sani ba. To irin wannan zai zama cewa kawai sai dai a mai uzuri, saboda watakila shi bai san halin da yake ciki ba. Sai dai a ja hankalinsa na cewar ya je ya nemi ilimi, la Allah in ya ji wannan shawara abin ya taimaka mai. Saboda haka Allah ya datar da mu baki ɗaya, wanda bai gane ba kuma Allah ya fahimtar da shi. A taƙaice kenan insha Allah.
Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bindigan baba.
Na'am.
Ina gaida Imam Rashid.
Na'am.
Masu dumbin mutane masu albarkan da ke ƙauna wanda take mai albarka.
Na'am.
Ai bayanan da Imam ya yi In ka buɗe kunninka da basira, kamar yadda Alkur'ani da kanshi ya faɗi, wai yana magana ne da ulil albaba.
Allahu akbar.
Yana magana ne daga mazowa hankali.
Na'am.
Masu takabburi da Alkur'ani. To shi Allah na ce maka afala yatadabbaruna alquran har ƙarshen aya. To malam, kai bayanai da yawa, cikin bayanan ka sai kabar muka fahimci. Yau ana iya ce fa wailul lil mushriki. Kamar mun tambayi Allah zuwa Allah na cewa alladina la yutuna zakata wa hum fil akhirati hum kafirun. Da wata aya kuma daga can Allah na batun mushrikai wayannan da ba su fita zakka, sa'an nan ga batun mushriki mushriki cikin Alkur'ani. Amma inda za ka je a fasarar can sai ka je wai da Yahudawa ake. Kamar inda Allah ke cewa fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba Allah bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Za ka fassara da wada Yahudu ake.
Na'am.
To malam, wani karin bayani za ka yi kan wannan? Ubangiji Allah ya saka gobe lafiya.
Na ji ya ja ayoyi da yake cewa da Yahudu ake. Na farko dai, duk wata aya da aka ja a Qur'ani, a Alƙur'ani, bayan Allah ya kawo a faɗakar da Alƙur'ani, ka ji wani musulmi ya ce shi ba da shi take ba, to gaskiya ka tausaya mai. Zai jefa kanshi cikin hatsari bai sani ba.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya.
Na'am.
Wannan duka yana cikin irin tatsuniyoyin da maluma suke ɗebowa ga ta nan ga ta nan ku su zo su ce ai sababin nuzul ne. Shi yasa sai a zo ana faɗan ayar da take magana da mutum sai ya gaba da shi take ba.
Na'am.
Ai da wani take can baya. Da Allah ya ga dama da iyayen Yahudawa yake da sai ya tura cikin littafin su, mu ma buƙata da turo mana.
Na'am.
Amma sai ya zo ya turo mana. To saboda haka da mu yake duka, saboda haka ƴan uwa a kula da kyau.
Kwarai.
Saboda haka idan ka ji an yi wata magana ta tsoratarwa, da kai ake kawai.
Na aka ce mushrikai, nassin shi nan na ji maganan da yake yana yin magana kan mushrikai.
Na'am.
Su wane ne mushrikai?
Wa wailul lil mushrikin ya ja ayar da take cikin suratul Fussilat, aya sura ta 41, kamar daga aya ta 6.
Na'am.
Yake cewa alladhina la yu'tuna zakata, a nan sai Allah ya ce su ne waɗanda ba su ba da zakka. Wa hum bil akhirati hum kafirun, sannan kuma sun kafirce wa yinin kiyama.
Na'am.
Saboda haka duk wanda bai ba da zakka sannan kuma ya kafirce wa yinin ranar kiyama, to wanda yana cikin mushrikin da Allah ya ambata a wannan wurin.
Na'am.
Yana cikin mushrikun.
Aka ce ya kafirce mai yinin ya ranar
Kamar bai yarda za a yi ba. Ba kuma sai yana faɗi bai yarda ba, in dai ayyukansa suna nuna haka, to akwai hatsari a cikin wannan al'amarin.
Ya salam.
Ayyukansa wato akwai hatsari in ayyukan shi na nuna haka, ko da a baki yana cewa ya yarda.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ba mu dokan call kawo mafaru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku da aiki.
Na'am, sannu kare.
Da sunana ina kira daga Taku.
To.
Na.
Ni da Allah malam ke son ba haƙuri. Domin nabi ba irin gwagwarmayar da ba mai ba. An jefe shi, an fasa mai kai, an gina rami ya fara.
Wa?
Shi annabi yake magana.
Na'am.
Aha, ba irin gwagwarmayar da ba yake ba. Ya samu hankuri, an jefe shi an fasa mai kai, aka gina rami ya fara, duka ya samu hankuri ko da me daga burin shi ya cika buƙatar shi na biya. To shi malam kuma ya samu hankuri, kowa zai so ya yi mai, ya samu tam shi ma ya ba shi hansa. To shi ne ma na shawarar da nake son ba malam kenan. Assalamu alaikum.
Ai dan uwa, duk wanda ya bugo, na ji shawarar ka kana nuna kamar irin gwagwarmayar da annabi. Alhamdulillah, kowa ya shaide mu da cewa idan muka zo wurin ga muka zauna, muna ba kowa dama ya shigo ya yi tambaya mu ba shi ansa.
Kwarai.
To saboda haka wanda kuka ga muna cire su kan layi nan, ba tambaya ke kawo su ba. Suna zuwa su faffaɗi baƙaƙen maganganu, su faffaɗi ra'ayinsu. Bayan sun kira a nan sun faɗi baƙaƙen maganganu, kuma su kira mu kan layukan mu su zazzage mu, su ci mana mutunci, su yi mana sharri. To shi yasa sai muka ce babu amfani mu ci gaba da sauraron su. Dalili, na san wani bai san abin da ke ƙasa ba, to shine kawai dalili, amma ba wani abu ba ne. Muna sauraron kowa. Bayan nan za ku ji duk wanda ya shigo muna bashi dama ya shigo ya tambaya mu ansa mai. To wannan kawai shine a taƙaice.
Na'am.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum bindiga, na kwanan.
Lafiya lau.
Abubakar ne so.
To.
Mu dai Imam Rashid mun mika wuya a karantar da mu Alkur'ani, mu almajirai ne. Mu dai mun mika wuya, Alkur'ani na wa'azi kuma yana fassarawa muna ji.
Na'am.
To ni tambaya da zan yi shine, an ce muna kamar wai lokacin da Annabi Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Anna ake karɓa abin nan tax, anna ake tax su suke biya.
Haraji.
Sai ga shi yanzu zamani ya kai musulmai da anna duka muke biyan tax. Don na so in
Na'am. To shi tax ai zai zama cewa kamar kowanne da dalilin da yasa ake karɓarsa. Na farko gaba ɗaya yana komawa zuwa ga dalilin ne. Wani dalili yasa ake karɓa? La'alla gwamnati na karɓa ne don ta samar da wani abun da za ta zo ta yi wa mutane aiki da shi. To kaga wannan abu ne mai kyau, ba za a hana ba. Wani kuma za ka samu tara ce, la'alla ya zo ya zauna ne a inda ba a nan ya kamata ya zauna ba, ko yana yin wasu abubuwa da yake bai dace ba, sai a ga za a iya mai uzuri, amma za a dinga karɓan wani abu. Wani kuma wani abu ya zo ya kafa na kasuwanci yake samar da riba mai yawa, sai a ga to maimakon ya zama shi kaɗai ke amfana da wannan abu, bari a yi yadda sauran al'umma su ma za su amfana. To wannan ina ga dalili kenan a taƙaice. Wani lokacin abin yake zama haka, amma yana iya zuwa kan musulmi kuma yana iya zuwa kan wanda ba musulmi ba, insha Allah.
Last caller mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Sunan ka nan da kake kira?
Majma ina riƙe da Kuduma Muhammad.
To.
Na farko, Bindigan Baba, ina maka godiya ƙwarai da wannan hankulin da shi malamin mu ke da shi na ba da bayani tsakanin shi da Qur'ani da tsakanin shi da Allah da ya mutu baki ɗaya.
Na'am.
Abin da nake roƙon malam, wannan dan talikin da ke yawan zuwa ya ce a dinga fidda shi. Ai duk mutum duka da ya ce duk mutum mai hankuri yana tare da Allah. Ina son shi malam ya san kamar hankurin da yake da shi ya sa ake sa shi. Inda bai da hankuri ba a sa shi.
Na'am.
Ya yi hankuri saboda Allah, ya nan ya shigo a bar maganar da ya faɗi, ya faɗi maganar da zai bar mutane su fahimci rayuwa da yake. Sai dai a yi maganar da yake ba daidai ba a fi da shi.
Na'am.
Amma malam ya tsara hankuri, kar ya fidda shi kan na maybe abin da zai tambaya nan ya mu duka amfani. Ya sa kuma abin da zai nan ko ba daidai ya sa malam fidda shi a fidda shi. Ya yi hankuri ko ya kana cin malam sosai.
Na'am.
Sai ya da hankalin kan abin da muke ji tsakanin da ke malam. Saboda shi malam ya yi hankuri, in ga sa mutum ya shigo saboda Allah ku Amma ku bari ya fahimci kamar maganar da zai yi, maganar da zai bari kowa zai rayu da shi.
Na'am.
Kada ya yi maganar da yake shi saboda baya ciki. Kawai ya zama da kama abin na abin shi kan haka nan bai kuma faruwa kan haka. Saboda shi abin da muke so sani kenan. Mu kullum muna jin malam, kuma ni ko kan YouTube ko ina muna jin su.
Allahu Akbar.
Muna jin su saboda shi ya hankuri saboda Allah. Ya ne muke so.
Na gode, ba mu ya mu doki kowane caller kuma. Malam, me za ka wrap up muna da shi ne?
To, na ji shawarar da ɗan uwa ya bayar kuma za mu duba insha Allah.
Na'am.
Amma abin da nake so mutane su gane shine akwai sharuɗa, mun ba shi dama aƙalla sama da shekara guda yana mana wauta.
Na'am.
To a ƙarshe sai muka ga tunda dai kullum ni abin da nake so ku da kuke kira kuke tambayoyi ku daina damuwa da shi, ya ga kamar kuna damuwa ne. Shi yasa kuka ga yana ta yin wa'annan abubuwa. Amma ku ka zo kai dai tambayan kan baka amsa, in ka ji ya kira an fidda shi ba ruwanka da maganar shi. Kar ma ka ce ai kaza ne ko yayi, fita harkan shi, kai dai yi tambayan ka a baka amsa.
Na'am.
Akwai dalilai daban-daban, yana kiran mu mu da shi, yana kiran mu kan rediyo. Saboda haka wannan ba ta shi muke ba, ba shi ya zaunar da mu nan ba. Ko muna yi ne dan jama'a su amfana, kuma alhamdulillah jama'a suna amfana. Saboda haka wannan hukunci mun yanke shi ne bayan doguwar dama da muka bashi.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice, kamar yadda dai muke ƙara jan hankalin yan uwa shine muna nan kan Facebook, akwai pejin mu Quranic Believers. Kan Facebook muna yin live video zaka gani. Kan YouTube akwai Quranic Believers TV, akwai Imam Rashid TV. In kai searching zaka dinga ganin karatukan mu da suke kai na wannan YouTube.
Na'am.
Sannan kuma har kullum muna ba da nambar da ake samun mu idan an kira mu kai tsaye.
Na'am.
Wannan namba ita ce 0594540100.
Na'am.
0594540100. Wannan namba ana samun mu, duk wanda yake da magana kai tsaye zai iya kiran mu sai mu yi magana da shi akan wannan namba, shawara ko tambaya insha Allah.
Na'am.
Sannan kuma muna godiya ga masu ɗaukar nauyin wanga shiri, Imam Ali Alhaji da dukkan sauran yan uwa, su Ahmad Tijan Kaba da suke ba da gudunmawa, Abubakar Waljab da duk duka dai sauran yan uwa waɗanda ma ba mu ambata ba, Sheikh Ridwan mai wanga gidan rediyo Kuɗi Ba Wasa ba, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Ga Shehu Sharifi muna tare da shi, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya.
Na'am. Amin.
Sharifin Qur'ani kenan, ga Bindigan Baba, dukkanin yan uwa da kuma shi da Ghana da ko ina muna kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara kowa lafiya.
Amin.
Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To jama'a, sanarwar da yake akwai shine muna son kowa ya sani, wannan shiri namu na gidanmu Alpha Radio muna da tsari.